الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. فإن الخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na Umar bin Khattab da yake unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Kamar yadda aka yi alƙawari cewa yau wannan rana ta 17 ga watan Zulqa'ada ko hijira ta 1443, wanda ya daidai da 17 ga watan shida miladiya ta 2022, an yi alƙawarin za mu fara karatun littafi na Akhta'ul Musallin na Sheikh Muhammad Siddiq al-Minshawi rahimahullah, Allah ya masa rahama. Idan ba a manta ba, shekarun baya mun fara wannan littafi a wannan masallaci mai albarka, duba da wasu uzurruka da abubuwa kuma da suka taso muka ɗan tsaya mun yi nisa a wannan littafi. To da shawarwarin mutane da kuma ganin cewa ya dace a ci gaba da wannan karatu, muka ce bari mu dawo daga farko insha Allah. Duba da mahalartan karatun, ana so a dinga bibiya wannan karatu mai albarka. Saboda haka kafin mu fara karatu akwai shawara da nake so na ba 'yan uwana ɗalibai, musamman mahalarta wannan karatu mai albarka. Shi ilimi ba yiwa sai da littafi. Yana da kyau duk wanda zai ringa halarta wannan karatu, kamar yadda na ba da shawara a baya wancan lokaci, to ka samu littafi kofi ɗinsa, ana karantawa kana gani inda ake karantawa, kana bibiya, kana fahimta. Ana fatan cewa insha Allah kai ma za ka karantar da wani. Shine muhimmanci ilimi, za ka samu haske. Ko da ma ba wannan littafin ba, yawan bibiyar karatu da ake yi a majalis zai taimaka maka wajen buɗa maka da nuna ma yadda ake karanta littafi da kuma yadda ake gane abubuwan da yake na wannan karatu. Sai ka saba da karatu da kanka ma za ka iya binciken wasu littafai. Wannan shawara da nake bayarwa kenan. Yana da kyau kowa ya mallaki kwafi ɗin wannan littafi don ya taimaka masa ƙwarai insha Allah. Sannan abu na biyu, ina godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya sake kawo wannan karatu mai albarka. Muna addu'a ga Allah cewa Allah ya taimake mu, Allah ya dora mu akan daidai. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon karanta daidai da faɗin daidai a wannan karatu mai albarka. Abin da yake na kuskure tun daga farkon wannan karatu har zuwa illa masha Allah, idan za mu ƙarasa shi, to haka rayuwa take, za mu fara shi yanzu darasi na farko. Muna fata Allah ya ƙara mana rayuwa har mu kai ƙarshen wannan littafi, kuma mu fatan cewa za mu saka wani littafin idan ba mu ƙarasa ba. Muna fata Allah ya mana rahama, Allah ya mu. Haka sunnar rayuwa take dama, abin da ka fara wata ran ba lallai ka kai ga ka cika shi ba. To muna fata Allah ka dora mu kan daidai, abin da yake na kuskure Allah ka yafe mana. Abu na gaba shine a mahalarta wannan karatu, shawara ta biyu shine shi karatu yana buƙatar jajircewa da halarta yau da kullum. Kada ka rinka shagon tsuntsaye wajen karatu, to za ka samu matsala. Musamman karatun da ya zamto ana yin sa tafiya ake ba a fashi, tafiya ake ba a fashi. To duk da zarar da an ce baka zo ba aka yi wannan karatun, kaga ka samu gibi, ba a yi waje shafi kaza da kai ba, ya riga ya wuce. To mu yi ƙoƙari mu sa a zuciyarmu cewa insha Allah wannan karatun za mu yi shi, cewa duk wani uzuri za ka yi a ƙoƙarin ka ga ka tsara shi cewa ba zai shiga muku wannan lokacin karatun ba. To haka ake karatu, a zuciya ake sawa za a yi. Duk abin da zai kama cikas wajen wannan karatun, za ka yi ƙoƙari ka daƙile shi, domin me ka yi shirin ɗin cewa za ka yi karatu a wannan lokaci. Saboda haka wannan shine shawarar da ya kamata a kiyaye ta. Sannan yana da kyau a dinga bibiyar karatun da aka shi ma a gida. Bayan an bi shi za ka ƙara fahimtar wasu abubuwan wanda baka fahimta ba wa Allah lokacin da ake karatun. Sannan shawara ta gaba, A duk da ba wai ina cewa a dinga yin hakan ba, ɗalibai sukan iya samun a fensil haka, kalmomi masu ɗan wahala su ɗan rubuta ko da da larabci a gefe da wata kalmar makamancin wannan. Ba a ce ka yi taɓa taɓa da littafin ka ba, wannan kasalalle ke. Ko ana nufin ɗan kalma ƙwaya ɗaya a shafi ɗaya wacce wala Allah za ka iya manta ta, to za ka iya rubutawa a gefe, zai taimaka maka. Bayan watanni ko bayan shekaru za ka iya ɗaukowa ka ce lokacin da muka karanta littafi kaza, kalma kaza ga yadda aka fassara. To nan zai taimaka ma shi ma wajen karatu. Sannan kada kuma ka dogara da cewa za ka rinka fassara wannan kalmomin da Hausa a ciki, to ka samu kasala wajen karatu kenan. Ka yi ƙoƙari ka riƙe kalmar da ba a rasa ba guda ɗaya biyu za ka iya fassara. To wannan littafi mai albarka an kira shi da Akhta'ul Musalli, gaba guda biyu ce, mudafun wa mudafun ilai, ko ma'ana kuskuren masu sallah, wasu daga cikin kurakurai na wasu masu sallah ko kuma wanda muke a yau da kullum. To haka littafin ya kunsa insha Allah, kamar yadda za mu karanta muqaddima yanzu, daga muqaddima za mu fara ta kafin a zo muqaddima ta shi mai littafin. Za a fara daga kurakuran tun daga barki da kuma ɓangaren abin da ya shafi alola, sannan a zo kiran sallah, sannan a zo sallah kanta daga farkon ta har ƙarshen ta. To za mu ji irin wasu kurakurai da muke wa la'alla kana yi yau da kullum ma ba san kuskure kake. To dalilin zuwa majalisi irin wannan sai ga ka gane kuskuren ka ka gyara. Dama haka ake so, yau da kullum ana ta neman gaskiya da ilimi, idan aka gane kuma sai a gyara. To shine amfanin ilimi. Mal ilmu illa al-amal. Shi ilimi ba kuma ba ne face kai aiki da shi. Ilimin da ba a aiki da shi ba shi da amfani. To ya zamto kana ilimi dan ka gyara ibada, dan ka haɗu da Allah lafiya, ka gyara abin da yake, ka bauta wa Allah a yanda yake so. Wannan shine manufa. Sannan kuma daga cikin abin da za a yi magana a kansu na wannan kurakurai shine bayan an kawo kurakurai sai a kawo kuma maganganun malamai da mafi rinjaye, wa ala wani lokacin zai rinjaye da cewa matsala kaza malamai sun rinjayar da kaza, to sai a ringa kiyaye wannan. Sannan kuma an buɗe maka ƙofar sauran bincike, kuma za a iya cewa a littafi kaza kamar Tirmidhi an kawo hadisi, a hadisi kaza, za ka iya komawa cikin Tirmidhi ka binciko wannan hadisi, ko a cikin Sailul Jarrar a ce an kawo magana kaza sai ka koma, ko a cikin sunna an kawo kaza sai ka koma. Wannan shi ma yana daga cikin ilimi, yadda ake yin ilimi. To insha Allah duba da lokaci za mu shiga a taqdim, ma'ana taqdim. Idan ka duba za ka ga a shafi na 3 a cikin wannan littafi mai albarka ga wanda suke da littafin, bayan Bismillahir rahmanir rahim, taqdimu, alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu salihat, wa huwa sahibul minnati wal fadli, wa lahu as-sana'ul jamilul hasan, la yuhsi ahadun sana'an alayhi, huwa kama asna ala nafsihi wa fawqa ma yusni alayhi ahadun min khalqihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah dhul jalali wal ikram wal fadli wal in'am, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu rabbuhu bil huda wa dinil haqqi liyukmila bihi al bunyan ash-shamikh, bunyan ar-risalat, فيخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. فهدى الله به من الضلالة وعلم به من الجهالة وهدى به إلى خير سبيل وأقوم طريق. وتركنا على محجة بيضاء وشريعة غراء وطريقة واضحة لا يزيغ عنها إلا هالك. وقال: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Sai ce taqdim, gabatarwa. Alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, allazi bi ni'matihi tatimmu salihat, wanda da ni'imarsa dukkanin salihat, abubuwa na ƙwarai, abubuwa masu kyau suke cika da ni'imar Allah. Wa huwa sahibul minnati, shi Allah shine ma'abocin baiwa, wal fadli, da fadala. Wala thana'ul jamilul hasan, yabo wanda yake mai kyau, mafi kyawu a gare shi yake shi Allah Maɗaukakin sarki shine as-sana'u yabo, aljamil mai kyau, alhasan shi ma hasan kaga abu mai kyau ke. La yuhsi ahadun sana'an alai, babu wani ɗaya daga cikin mutane wanda zai iya ƙididdige yabo a gare shi, shi Allah Maɗaukakin sarki. Huwa kama asna ala nafsi, shi Allah kamar yadda ya yabo a karan kansa. Wa fawqa ma yusni alaihi ahadun min khalqi, sama da yanda ɗaya daga cikin halittunsa suka yi yabo a gare shi, to shi ne wa fawqa ma yusni alaihi, sama da yanda aka yi yabo a gare shi ahadun ɗaya daga cikin min khalqihi halittunsa. Kaga wannan taqdim ce ake sai ana ta gabatarwa. Sai ya ce wa ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa babu an bauta da gaskiya sai Allah, zul jalali wal ikram, ma'abocin girma da karamci, wal fadli wal in'am, da falala da kuma ni'ima, ni'imtarwa. Allah shine mai ni'imantarwa, mai ba da ni'ima. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa hakika shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abduhu wa rasuluhu, bawansa ne kuma manzansa ne. Arsalahu rabbuhu bil huda, ubangijinsa ya aiko shi da shiriya. Kamata ya ma a samu wanda yake ja ko ina karanta. Yes, a lokaci na gaba insha Allah za mu samu wannan, za mu tunanin wannan domin a ga iya karatunka, yanda na hawan ka yake, yanda za ka karanta inda yake fataha da yanda za ka yi dan mako ka ga ba wasali. A nan za a gane cewa kana karanta na ko kirama zai taimaka ma wajen karatu ƙwarai. Lugatul Arabiya tana da muhimmanci, shi zai baka yanda za ka karanta karatu daidai. Kaga nan yanda ba maka wasali ba, sa'ir ma'ana a aksarul kutub a addiniya za ka cewa babu wasali. Kai za ka yi wa kanka wanda ya kamata a mai damma, wanda ya kamata a yi masa fataha, wanda ya kamata a yi masa kaza. Wannan shi zai taimaka ma. To sai ya ce arsalahu rabbuhu bil huda, ubangijinsa ya aiko shi da shiriya, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya shine musulunci. Na to abin da ake nufi cewa arsalahu rabbuhu bil huda, kaga ana aka ce rabbuhu shine fa'ilin ko bil huda jarun majrur. To kaga a can suratul Baqara Allah yake cewa wa qatala Dawud Jaluta wa atahu Allahu mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Ba za ka zo ka ce wa qatala Dawud Jalut, ka san da ma'ana gaba ɗaya ko? To wani irin masu wa'azantar wannan da aka zo sai ya ce wa qatala Dawud da sai ya ce ɗaya ya kashe ɗaya ko? Ya kasa bambance wanne ne ya kisan ko? Bai san fa'ili ba, bai san mafulan bihi ba. To kaga wannan na ɗaya ya kashe ɗaya dai aka ce ko? Bai san wanne ne ya kisan ba. To kaga wannan zai ce ba da aka ce arsalahu me rabbuhu bil huda wa dinil haqqi li yukmila bihi, domin ya cike da shi al-bunyan shamikh, gini wanda yake alim kenan, shine shamikh maɗaukaki. Kamar gini ne, akwai hadisi da ya zo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a lokacin da aka turo manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar gini ne da wani mutum ya zo wucewa sai ga ƙerarren gida ga shi an ƙera shi ba abin da ba yi ba, to amma wata libna guda ɗaya kamar ɗan bulo ne guda ɗaya ba a ciki a wannan gidan ba, shine ginin da aka bari. To shine turo manzo Allah da aka sai cike wannan ginin gaba ɗaya. Khatimun nabiyina ko wa imamul mursalin, cikamakin annabawa kenan manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine aka cika addini wanda yake a shamik, gini wanda yake a bunyanu shamik, gini maɗaukaki, shine bunyanin risalat, ginin saƙonni da ya zo da shi shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya turo shi da saƙo zuwa ne ga al'umma gaba ɗaya. Ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an allazi lahu mulku samawati wal ard. Kaga sai aka ce inni rasulullahi ilaykum jami'an, ni manzo ne a gare ku baki ɗaya. Wa yukhrijun nasa min az-zulumati, sai aka fitar da mutane daga cikin dufai ila nuri, zuwa haske. Menene duhu? Dufai da aka ci duhun bata ko da duhun kafirci da duhun abin da yake na jahilci kafin zuwa musulunci. Domin Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha.
A farko kenan. Dan kuma aka ce ne qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi iznihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Kaga a nan ma sai aka ce wa yukhrijan nasa min adh-dhulumati, aka fitar da mutane daga cikin dufai ila nuri zuwa haske bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu, ila siratil azizil hamid, zuwa hanya ta al-azizu mabuwayi al-hamid mai godiya, shine Allah madaukakin sarki. Fa hadallahu bihi min ad-dalalati, sai Allah ya shiryar da shi daga bata. Ya ga shirya wa da dalilin wa kenan? Wannan dalilin zai kuma zuwa ga wa kenan? Aka ce fa hadallahu bihi, Allah ya shiryar dalilin sa min ad-dalalati, daga bata da ake ciki. Manzo kenan ko sallallahu alaihi wasallam shi ne bihi din. Allah ya shirya da mutane daga batan da suke ciki zuwa shirya. Wa allama bihi min al-jahalati, sannan kuma ya sanar da shi daga jahilci. Dalilin sa shi manzo sallallahu mutane suna kan jahilci da rashin sanin kai, sai a shekaru ana yaƙi akan abin da bai kai ya kawo ba, akan abin da musulunci da ya zo sai ya ce kaza kaza bai kamata. Shi ne wa allama bihi min al-jahalati, ya sanar da shi daga jahilci. Domin an ce ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, ikra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam. Ta aka ce allama insana ma lam ya'lam, ko ya sanar da dan adam abun da bai sani ba. Kaga a nan ma sai aka ce wa allama bihi min al-jahalati wa hada bihi ila khairi sabilin, ya shiryar da shi zuwa mafi alkhairin hanya ta farki kenan. Wa aqwami tariqin, da kuma mai mafi miƙewar hanya, ita ce shine addinin musulunci ko dalilin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi aka samu wannan shiriya. Wata rakna alama hajjatin bayda, sannan kuma ya ba mu akan wata hanya, ita ce mahajja, ya ba mu akan wata hanya baida fara, a haske take, haske ne gashi na a fili. Ana haifan manzo Allah sai duniya ta haske sallallahu alaihi wasallam, dukkan usul sham sai suka yi haske. Ita mahaifiyarsa Amina take cewa lokacin da ta haife shi sai ta ga wani haske ya fito, duk sai ya haska wannan garuruwan gaba ɗaya duniya ta yi haske. Amma yayin da aka ce manzo Allah ya bar duniya kuma sai gari ya yi duhu, kowa ya shiga rikici, har yanzu duniya ba ta dawo daidai ba. Duk gari ya yi duhu, ya aka samu tashin hankali daga wannan lokaci. To shine wata haka na alama hajjatin baida, ya ba mu akan hanya wacce take fara, wa shari'atin garra, da kuma shari'a wacce take ita ma mai haske. Ba an ce a manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ba, a Umdatul Ahkam ko kun karanta cewa mai za a tashi a al'umma da Allah sallallahu akan mai guran muhajjali ko min asari, to shine garra din haske, guran muhajjali. To a nan kaga an kawo da aka ce muhajjatin baida, kaga kalma ce ta larabci ko? Idan na namiji ne to ya kamata a faɗa? Na mace an ce baida. Eh? Wa zai faɗa? An ce baida'un, sauda'un, kadara'un ko? Ba duk shi ne ba? Sauda, baka, kadara, koriya ko zarqa. Haka yake zuwa ala waɗannan ma'ana ko? To nan ma sai aka ce baida, kaman aswad ko shine namiji, sai a ce sauda na mace, ko ahmar ja, hamra na mace, to haka yake canjawa. To a nan ma sai aka ce mahajjatin baida. A biyar ɗin ko shine fari. To wa shari'atin zarafa, da shari'a wacce take ita ma mai haske. Wace kalma ce a nan? A garo ko? A garo shine kalma ko? A garo wanda yake mai haske ko? Wa ɗariƙatin wadihatin, da kuma hanya wacce take a fili, wadih ko wacce take a fili a bayyane, la yazigu anha illa halikun, ba wanda yake kaucewa daga gare ta sai halakakki, hanyar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Wa qala, Allah ya faɗa yake cewa qul hadhihi sabili, ka ce wannan shine tafarki na, wannan ita ce hanya ta. Ad'u ila Allah, nake kira zuwa ga Allah, aiwa Allah biyayya da addinin Allah. Ala basiratin, akan basira, a bisa basira da hankali da nutsuwa. Ana wa man ittaba'ani, ni da wanda suka bi ni ko? Sai aka ce wa subhanallahi, sarki ya tabbata ga Allah, wa ma ana minal mushrikin, ni ban kasance daga cikin mushrikai ba. Wannan aya kamar da ya zo a cikin suratul Yusuf ko aya ta 108. To kaga muhallin sha shine me? Qul hazihi sabili ad'u ila Allah. Wannan ita ce hanya ta nake kira zuwa ga Allah, shine a da'awan mu ko sallallahu alaihi wasallam. Shine yana kira ku ga Allah ku samu rabauta a rayuwa, ku samu hanyar tsira, sannan ku samu shiga aljanna. Sallallahu alaihi, Allah ta salati a gare shi, wa ala alihi da iyalansa, wa sahbihi da sahabbansa ajma'ina baki ɗaya. Amma ba bayan haka sai ce fa inna a'azama ma an yabihi al-insan fi hayatihi amra dinihi iz bihi takunu sa'adatuhu fi dunya wal akhirah. Yake cewa fa inna a'azama ma aniya bihi al-insan, hakika mafi girman abun da dan adam ya lura da shi fi hayatihi a cikin rayuwarsa amra dini, shine al'amarin addininsa. Iz bihi takunu sa'adatuhu, domin da shi wannan addinin samun hutunsa yake kasancewa shi dan adam fi duniya wal akhirah, a cikin rayuwarsa ta duniya da lahira. Kaga ashe addinin musulunci a cikinsa ake samun hutu da kwanciyar hankali. Duk wanda yake bin addini za ka same shi a cikin wayewa da kwanciyar hankali, ba tashin hankali. Saboda mai addinin sauƙi ne, inna addina yusru walan shadda din ahadun illa galabahu. Wata riwaya ta galabu. Addini mai sauƙi ne, ba wanda zai tsananta a cikin addini face addini ya rinjaye shi. Anan ma aka ce domin da wannan addinin sa'adatuhu da kuma sa'adatuhu, samun hutunsa yake kasancewa fi duniya wal akhirah, a cikin rayuwar duniya da lahira. Saboda me? Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Wanda ya zamto ya kau da kai daga ambatan Allah, sabon Allah da risala da manzo Allah ya zo da ita, to zai zamto cikin kuncin rayuwa. Rayuwa ba zai taɓa jin daɗin rayuwa ba, ko da akwai kuɗi da abubuwan more rayuwa na yau da kullum, to amma rayuwarsa za ga akwai abin da yake damunsa. Yau wannan tashin hankali, gobe wannan tashin hankali, saboda me? An kauce wa addini. Sai yake cewa wa azam ma yusabu bihin nas, wa azam ma yusabu bihin nasu musibatar din. Yace mafi girman abin da ya samu mutane, aka samo wa mutane, ma'ana abin da mafi girman abin da ya samu mutane shine musibatar din, musibar addini, mafi girman musiba kenan ko. Sai Allah ya ce wal fitnatu ashaddu min al-qatl ko haka ne? Fitina ita ce mafi girma fiye da a kashe ka. Me fitina? Shine mutum ya fitina ya ba addininsa, ya halaka, ya ridda. Wanda a kashe ka akan tafarkin addini da a ce ka fitina a cikin addininka. To a nan ma sai aka ce mafi girman fitina da ta samu mutane shine musibar addini, ma'ana musibar addini. Iz tahulu kullu baliyatin dunaha, ya ce domin kowace jarabawa tana zamtowa ta yi sauƙi kuma bayan wannan musiba, a ce musiba ta same ka a cikin addini. Duk wata jarabawa da za a yi maka, duk wata musiba da za ta same ka, bai kai musiba da za ta shafi addinin ba. A ce ka yi asarar addini, ka yi ridda, ka mutu akan kafirci. Liza yalja'u salihuna ila Allah azza wa jalla bi hadha du'a. Saboda haka magabata su ne as-salihun, wanda suke magabata na ƙwarai, yalja'u suna komawa ila Allah, zuwa ga Allah azza wa jalla mai girma da ɗaukaka. Bi hadhihi du'a, ta hanyar yin wannan addu'a koyaushe suna addu'a, suna cewa wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbar hammina wa akbar hammina wala mablaga ilmi. Suna cewa wala taj'al musibatana fi dinina, kada ka sanya musiban mu ya zamto a cikin addini. Wata musiba in dai ba addini ba ce mai sauƙi shi, insha Allah za ta zo ƙarshe. Wala taj'al ad-dunya akbar hammina, kada ka sanya duniya ya zamto shine, ma'ana ta zamto ita ce mafi girman burin.
Abin da muka sa gaba, wala mabalaga ilmina, ko kuma ma'ana inda zai kai ga ilimin mu kenan, sanin mu ya zamto sanin mu shine ƙarshen intahatin ilimin mu shine ya zamto dan duniya, to kada ka sanya wannan. Sai yake cewa wa hamu ma yanbagil intimamu bihi fi umuri dini ba'da al-imani billahi azza wa jalla as-salat. Mafi mahimmancin abin da ya kamata a intimamu bihi, a himmantu da shi, fi umuri dini, a cikin al'amuran addini, ba'da al-imani billahi azza wa jalla, bayan yin imani da Allah maɗaukakin sarki, shine as-salatu, sallah. Idh hiya al-fasilu bayna al-imani wal kufr. Domin ita wannan sallah ita take raba tsakanin imani da kafirci. Saboda maza yake cewa bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku salat. Ko tsakanin mutum da shirka da kafirci shine barin sallah. Kana barin sallah to ka fita daga cikin addinin musulunci. In ma dai ya zamto kana inkarin wajibcin wannan sallah din, wani sai ya ce ai sallah ba wajibi ce, kana da freedom, ko in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ko saboda wani bincike da yayi da ya zurfi a boko ya gano cewa wai ita sallah ɗin nan kana da yanci, akwai freedom ko hurriya, ka yi sallah ko ka bari, ka wanda ya kafa tunda ya yi mujahada, ya jahilci ko kuma ya yi jayayya da wajibcin wannan sallah. Akwai wanda yake wulaƙanta sallah saboda me? A ba wai dan yana jayayya da wajibcin ta ba ne, a'a, saboda gafala. To kaga wannan ba za a ce ya kafarta ba ko sai a masa wa'azi, a nuna masa muhimmancin wannan sallah, a ya dawo ya ci gaba da sallah, ya daina wasa da ita. Domin tsakanin musulmi da kafiri shine yin wannan sallah. Iz hiya al-fasilu bayna al-imani wal kufr. Domin ita sallah ita take raba tsakanin imani da kafirci. Wa qad iftaradaha Allah subhanahu ala al-anbiya alaihim as-salatu wassalam. Haƙiƙa Allah madaukin sarki ya fallanta ta ga annabawa, salatin Allah da amince ta tabbata a gare su. Ba wai iya mu kaɗai ba aka wajabta wa yin sallah, hatta al'ummar da suka gabata an wajabta musu yin wannan sallah. Wal umamu sabiqin, da al'ummatai wanda suka wuce, wanda suka gabata a baya. Wa hiya allati talil ikhlasa bil ibada. Kuma wannan sallah din ita take bin ikhlasi bil ibada, wajen ibada. An gane ko? Bayan yin wannan sallah to dole a samu mai ikhlasi, shine tsarkake niyya da yin abun saboda Allah. Wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu dinahu hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa zalika dinul qayyima. Gashi ne ya kawo muku ko? Shine qala subhanahu, Allah madaukakin sarki ya ce wa ma umiru, ba umarce su ba su mutane, illa li ya'budullaha, sai dai su bauta wa Allah shi kadai, mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake addini a gare shi, hunafa'a, suna karkacewa daga, ma'ana suna karkata zuwa ga addini gaba ɗaya. Attention ɗinsu da komai nasu sun karkata zuwa ga addini. To shine hunafa, sun karkata zuwa ga addini, sannan sun karkace wa shirka da kafirci. Wa yuqimu salata, kuma suna tsaye da sallah. Wa yutu zakata, suna ba da zakka. Wa zalika dinul qayyima. Wannan shine miƙaƙƙen addini, tsayayyen addini na musulunci. To sai ce wa qad iftaradaha Allahu ala Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kaga abin da ya fara kawo. An fara da Annabi Ibrahim. Yace haƙiƙa Allah ya farlanta ta ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ita wannan sallah din. Faqala subhanahu, Allah ya faɗa cikin Alqur'ani hikayatan an Ibrahim, yana kawo hikaya labari akan shi Annabi Ibrahim din. Yace rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liqimu salata faj'al afidatan minan nas tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Asalin aya shine lokacin da Allah ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salam. Kaga in ka koma tarihi za ka cewa matarsa me Hajara ko ita ce mahaifiyar Ismail din. Can kuma akwai Sara, asalin babban matarsa, wanda ba su taɓa ba su haihu ba har sai da girma ya kama shi. Allah ya ce to ana maka bishara cewa za ka haihu, Ko sai mamakin cewa ya za a haihu bayan ya girma ya yi shekaru. A ta'ajabi na min amrillah rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlul bait. Saboda haka bayan ya samu Annabi Isma'il alaihi salam, kaga bai samu haihuwa da wuri ba, kuma da ƙarshe da aka ce yaron ya girma, to ka je ka ɗauki wannan matar taka Hajara, ba za mu kawo kisa ba tana da tsawo, ka je ka ɗauke ta ka kai ta wani daji can wanda ba ruwan sha, ba bishiya, ba komai, ba gine-gine, fitar bini ne, fitar kawai. Ka je ka ajiye ta da wannan jaririn nata. Wannan jarabawa ce daga Allah, aka ce kawai ka je ka kai. Allah ne ya jarabce ka. Saboda haka ya ɗauki Hajara da ɗanta Ismail alaihi salam ya tafi da su, ya ta tafiya, ya ta tafiya har sai da ya zo wannan wajin da ake cin Makka ko shi ne Makka, haka ya koma Makka da ƙarshe. Wajen ba komai, fili ne kawai, da ɗan guzurinsa a sarka na ruwa da kuma ‘yar jaka akwai dabino a ciki. Saboda haka sai ya je ya ajiye su. Sai Hajara da ta ga zai juya ya tafi, ya ce, ta ce masa ya za a yi ka tafi ka bar mu a wannan daji, ba abinci, ba abin sha, ba mutane, ba ruwa, ba komai. Sai bai ce mata komai ba. Sai ba ta ce to shikenan, dai Allah ne ya ce kai mana wannan, Allah ba zai wulaƙanta da mu ba. Sai ya rabu da ita ya tafi, har sai da ya nisa ya daina hango su. Saboda haka sai yake cewa ya addu'a, ya ɗaga hannu ya addu'a, yake cewa to rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zizar'in, ya Ubangiji na sanya, na saukar min zuriyati, na saukar da zuriyata biwadin ghairi zizar'in, da dajin da yake da kwarin da yake gaira zizar'in, wanda ba shuka a ciki, na ajiye iyalina, ita Hajara da ɗanta. Da yake ta inda baitika al-muharram, a wajenka wannan, mana a wannan wajen ɗakinka mai alfarma yake, a nan za a yi Ka'aba a daidai wannan gurbin mata. Sai yake cewa mai rabbana iya ƙimu salat, ya Ubangiji ka sa su tsaye da sallah wannan iyalan na. Kaga ya roƙa iyalansa ma mai tsaye da sallah, rabbana li yuqimu salat. Sannan faj'al afidatan minan nas Tahawi ilai, ka sanya zukatan mutane suna kwaɗayi, suna ta shauƙi ilaihim zuwa gare su wannan ɗakin Ka'aba ɗin. Duk wanda ya je ɗakin haji, to da za a ce shekara mai zuwa ya sake zuwa zai haka zai ta shauƙi, in zai je su dubu ba zai koshi ba, zai ta shauƙi. Ta hawi ilaihim afidatan nas, ta hawi ilaihim ko shine fada al afidatan minan nas, ka sanya zukata daga cikin mutane, zukatansu ta hawi ilaihim, suna buri zuwa gare su, zuwa ga wannan ɗakin Allah ɗin. Daga ƙarshe sai yake cewa warzuqhum min ath-thamarati, ko ka azurta su daga cikin 'ya'yan tsirrai da Allah mai shukuru. Shine duk wani abin da yake na 'ya'yan tsirrai za ga an azurta su ko da ba a shukawa ta. To haka suka ci gaba da zama kamar yadda kissa ta zo. Da ƙarshe ɗan dabino ya ƙare da ruwa ya ƙare, kuma sai ta ji kishirwa, jaririn ta ji kishirwa, ita Hajar alaihi salam. Saboda haka ta yi ta nema a cikin daji ko za ta samu inda za ta samu ruwa ta shayar da wannan ɗan nata. Ɗan ma yana ta kuka, yana ta kuka. Saboda haka sai ta je ta hau Safa, ta hau Marwa, ta sauko, ta hau Safa, ta hau Marwa, ta sauko, har ta yi sau bakwai. Daga nan aka samu sa'ayi, aka samu sa'ayi bai na Safa wal Marwa ko sa'ayin da ake tsakanin Safa da Marwa. Saboda haka can tana ta hau kan Safa sai ta ji an ce sa, ma'ana ki saurara. Sai take cewa to ina neman taimako idan ka ga wasu, idan akwai taimako a wajen mala'ika ne ya zo yake ce mata, wata ruwaya sai aka ce sai ya nutsa wannan abin da yake na fuka-fukansa, da ya nutsa sai ruwa ya ce ta daidai wannan abin nan ɗin wajen fuka-fukin mala'ika. Shi ne aka samu ruwa tana cewa zam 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 ko ma'ana tattar waje ɗaya, ka tattar waje ɗaya. Mazala yake cewa Allah ya ji ɗan mahaifiyar Annabi Ismail, ba dan ta ce wannan zamzam ɗin ba da wannan yaran nasu, to lallai da ruwa ne zai zanto babban kogi, amma sai zanto ya taƙaita, ko yaron ɗansa ba ya yiwa, ko yana nan a inda yake, saboda mai wannan addu'ar da ta yi da kuma nema da ta ce ya tattara a nan. Saboda haka shine aka samu ruwan Zamzam, ruwa mai albarka, ta shayar da wannan ɗan nata, ita ma ta sha ta ƙoshi. Suka ci gaba da zama. Sai Larabawa al'adar su dama Shine inda yake akwai suka ga tsuntsaye sun kewaye wajen to akwai ruwa. Sai suka tura wakili ɗaya daga cikin su ya je ya gani wancan wajen anya ko ba akwai ruwa a wajen ba. To sai ya zo ya ga cewa ga wata mata da ɗanta a zaune a gefen ruwa. Sai suka nemi alfarma a wajenta cewa za mu maƙauce ki idan kin yarda mu ɗan tare mu yi bukokin mu a gefe mu zauna tare da ki. Ta ce ba matsala, to amma ya zamto da sharaɗin wannan ruwa yana wanda control ɗina ko cewa ni zan ci gaba da control ɗinsa, sai dai in dinga samu muku wannan ruwa. Suka zo suka tare suka yi gida a gefe. Daga ƙarshe suka ringa aikawa ƴan uwansu cewa ga waje fa mai ruwa, ku zo ku tare. To gari ya fara cika. Aka samu Makka kenan ko gari ya fara cika. Yaro ya ci gaba da tasowa sai da ya zama matashi cikakke. Tunda dama Kibɗaniyanci ne yaran su ko ba Balarabe ba ne, iyayen Annabi Ibrahim ko da mahaifiyarsa. To shi Ismail ɗin sai ya taso cikin Larabawa, su wannan Larabawa ne. Sai ya nemi aure a cikinsu. Shi ne aka ce ai nasabar manzo Allah tana kaiwa ga Ismail ko alayhi salam, asalin Larabawa kenan. To saboda haka sai ya auri ɗaya daga cikin waɗannan Larabawa. To sai sannan kuma Allah ya ce ya kai Ibrahim, sake waiwayar iyalanka, ka je ka ga ya suke ciki. Yanzu ma saƙo ne na Allah za ka je ka nema ka gina ɗakin Ka'aba a wannan watan, ɗan nan naka ya taimaka maka. Ya zo ya sallama wajen matar wannan shi Annabi Ismail baya nan. Ta sauke shi ta ce to mijina baya nan, ya tafi nemo mana abinci da ruwa. Sai ya ce to ya rayuwar ku take, ya kuke cikin yanayin zaman da kuke da wannan miji naki? Saboda haka sai take cewa muna cikin wahala da kuncin rayuwa, ba daɗi rayuwa kaza kaza. Sai ya ce mata to idan ya zo ki ce masa ya canja ƙofar ɗakinsa. To yana zuwa sai ta gaya masa wani tsoho mai kala kaza da kaza da kaza ya zo yana neman kaza, saƙon da ya bayar. Sai ya gane cewa kuma mahaifinsa ne. Duk da tun yana jariri fa bai haɗu da shi ba sai wannan lokaci, kaga al'amarin annabta kenan ko. Saboda haka sai ya ce to wannan ƙofar ɗakin da aka ce a canja, ke ce wannan matar mara sirri, ba ki da sirri, ba ki riƙe sirrin mijinki, yana nufin a rabu da ke in canja wata mata. Ya saki wannan matar. Bayan wani lokaci ya sake aura, suka yanayi ma suka bashi ya aure wata matar. Sai Annabi Ibrahim ya sake dawowa karo na biyu, yake ce masa to ya zo wajen matar. Da ya zo wajen matar ta sauke shi, ta yi masa shimfiɗa, ta ba shi abinci da ruwa da komai. To sai yake ce mata ya rayuwarku take da mijin naki tunda yanzu ban same shi ba? Ta ce ai muna cikin jin daɗi, ba mu da abinci ma sai nama, muna cikin jin daɗi da walwala da sauransu. Saboda haka sai ya ce to idan ya zo ki ce ina na zo neman sa ban same shi ba, ya tabbatar da ƙofar ɗakinsa. Da ya zo nan ma ta siffanta masa cewa ga wani tsoho ya zo yana neman ka, kuma ya ce ka tabbatar da ƙofar ɗakin ka, shine wannan matar tasu tana da sirri. A zuwa na gaba shine ya same shi. Da ya same shi sai yake cewa sako ne daga Allah. Allah ya ce mu gina ɗakin Ka'aba. Wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Saboda haka yana ɗaga wannan bulo yana miƙa masa yana ginawa, suka ɗaga harsashin gina Ka'aba. To shine sai aka gina ɗakin Ka'aba a wannan waje. To sai aka ci gaba da bauta. Aka nuna masa ya ce wa arina manasikana wa tub alaina ko ka nuna mana yadda za mu yi manasik ɗin hajji gaba ɗaya, ayyukan hajji da wafi da sa'ayi da sauransu, rami da jamratul Aqaba, waɗannan manasik kenan. Wa arina manasikana wa tub alaina. To sai aka yi wannan. Daga ƙarshe sai jarabawa ta gaba kuma ta zo, sai ya kwanta sai ya mafarki ko aka ce ya je ya kama wannan yaron nasu yanka. Inni arafil ya bunayya inni arafil manami anni azbahuka fanzur ma za ta qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. To da haka sai ya ce to ya kai ɗana Isma'il, na kwanta ne mafarki akan ka'idar cewa mai mafarkin annabawa gaskiya ne, ba irin nawa ba ko ba irin naka ba, a riga su a hala ko yayayen mafarki sai ya ganka ka tashi sama ko ka yi can, ka ganka a ƙasar waje ko ka je kaza dai ka ko ka je Saudiya. To ka ga a riga su alam kenan ko suna su gaskiya ne. Ya ce to na gani a cikin mafarki an ce in yanka ta, me kake gani, menene ra'ayinka? Ya ce ya abati almatu Umar, ya mahaifina ka aikata abin da aka umarce ka, satajiduni insha Allah min as-sabirin, za ka same ni insha Allah cikin masu haƙuri. Daga ƙarshe aka ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa Nadaina an ya Ibrahim kada sadaqata ru'ya. Can aka ce wa fadaina bi zibhin azim ko aka canja shi da abun yanka mai girma. Da ya kwantar da shi zai yanka, sai aka umarci mala'ika Jibril ya sauri ya je can aljanna ya ɗauko mai kafshin aka ko ya ɗauko me yake da suna rago ko ya sauri ya canja da shi kafin wannan wuƙar ta shiga. Ya je ya ɗauko ya canja ya yanka, yana duba sai ya ga rago ga ɗansa a gefe. Saboda yadda ya sauri ko sauran mala'ika yana daga cikin saurin da ya wannan lokacin. Daga nan aka samu nan ma mai sunnan layya ko aka ce Annabi Ibrahim shi ya fara sunnanta layya. To wasu na cewa mafhumul mukhalafa, to kuma da ya yanka wannan ɗan nasa fa. Ko shi ne suka ce wani shekara wa ya ga musu wannan ko za a dinga samun yawo a cikin gida a ce to layyanka ta zo ba ko yau wannan shekara kai za a yanka. To da zarar ya ga shekara ta gabato sai a nemi yaro a rasa ko ai ba zama za ku ba ko wa zai zauna. To kaga sai a ce wai da wata ake cewa da ya yanka haka wasu suke cewa ko kaga babu wannan magana. Suna ce da Allah dama Allah ya yi wannan ne don a nuna wani ilimi ko da wata izina da kuma a saƙo na Allah Maɗaukakin sarki. Kuma da sha da wannan aya ta kawo wannan yake cewa bayan ya ce a da ya ƙi musala ko su tsaye da sallah fata al'abidatan minan nas tawi ilayhim, ka sanya zukatan mutane ya zamto ta hawi ilayhim suna kwaɗayi suna fata zuwa gare su. Sannan sai aya ta gaba wata da ha ala Isma'il alaihi salam, ya fallanta ta ita wannan sallah ga annabi Isma'il alaihi salam. Fa qala ta'ala, Allah madaukin sarki yake cewa wa zkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbi mardiya. Aka ce ka tuna a cikin littafin Isma'il innahu kana sadiqal wa'di, hakika ya kasance mai gaskiyar alƙawari, wa kana rasulan nabiyya, kuma ya kasance manzo ne annabi da Allah ya turo shi. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati, ya kasance yana umartar iyalansa da yin sallah, waz zakati da zakka. Kaga wa kana ya'muru ahlahu bis salati muhalli shahid kenan ko. Wa kana inda rabbihi mardiya, kuma ya kasance a wajen ubangijinsa yardadde ne, Allah ya yarda da shi. Shi yasa hadisi manzo Allah yake cewa muru auladakum bis sala bi sab'in ko wadribuhum alaiha bi ashrin. Umarci 'ya'yanku da yin sallah lokacin da suka kai shekara 7, sannan ku dake su akan wannan sallah idan sun kai mai shekara 10. Wa fariqu bainahum fil mabadi, a raba shimfiɗinsu a wannan lokaci. Sai ce waftaradaha ala Isa alaihi salam, sannan ya farlanta ta ita wannan sallah ga Annabi Isa alaihi salam. Fa qala ta'ala, sai Allah madaukin sarki yake cewa qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya. Can aka ce Annabi Isa ko alaihi salam, sai aka ce wasu fil kitabi a Maryam. Kafin wannan sai aka ce qala inni Abdullahi atani kitab ko, ya ce ni fa bawan Allah ne, inji Annabi Isa. Atani alkitaba, Allah ya bani littafi, sannan waje alali nabiya, ya sanya ni na zamto kuma annabi. Waje alali mubarakan aina ma kuntu, ya sanya ni na zamto mai albarka duk inda na kasance. Wa ausani bis salati wa zakati, sannan kuma ya mun wasiya da yin sallah da zakka. Ma dumtu hayyan, matuƙar ina raye. Wannan shine wasiyar da aka yi mun, ci gaba da yin sallah. Wa abudu rabbaka hatta ya ce ka yaqin. Aka ce manzo Allah ko ka bauta Ubangijinka har sai yaqini ya zo. Menene yaqini? Al-maut, mutuwa kenan, ita ce yaqini. To amma wasu suka ce wa abudu rabbaka hatta ya ce ka yaqini, masu tawili yaqini cewa ka ci gaba da bauta Allah sai yaqinin cewa fa wasu shekaru kana tabbatar da cewa an karɓi ibadanka sai ka daina sallah kawai ko. To wannan kenan suna fassara wannan ko al-yaqin kenan. Sai akwai shekarun da zaka kai ka sami yaqinin cewa ibada ka kai fa insha Allah shikenan. To kaga ba haka ake nufi ko. Shine yake cewa ma dumtu hayya, matuƙar ina raye.
Kaga duk wannan shi zai baka mai shubuhat da ake kawowa a cikin addini, bincike da ilimi shi zai baka tunkara duk waɗannan abubuwan ka yaƙe su. Idan an bankara aya ko an kawo aya an canja mata ma'ana, kana da hujjojin da zaka kare wannan aya ko hadisi saboda mai karatu da bincike. Kaga irin waɗannan abubuwa idan baka bincike da karatu kaga ba za ka gane su ba, za a dukunkune ka. Wa fi da'awati Shu'aib alaihi salam li qaumihi qalu lahu, a cikin da'awar Annabi Shu'aib alaihi salam li qaumihi ga mutanansa, qalu lahu, sai suka ce da shi bayan ya kirawo su zuwa ga addinin Allah su bauta wa Allah, sai suka ce qalu ya Shu'aibu asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la'antal halimur rashid. Suka ce ya kai Shu'aibu, asalatuka, shin wannan sallar taka ta Amurka ita take umarta ka cewa an natruka ma ya abudu aba'una, mu bar abin da iyayenmu suke bautawa, aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, ko kuma mu bar aikata abin da muke so a cikin zukatan a dukiyoyinmu. Kaga muhallin shahid shine asalatuka ta Amurka, shin sallar ka ita take umarta ka akan mu bar bautawa abin da iyayenmu suke bautawa? Sannan wa kazalika fi da'awati Dawud alaihi salam, haka ma a cikin da'awar Annabi Dawud alaihi salam. Fa qala ta'ala, sai yake cewa bayan an ce, sai Allah yake cewa fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Ko bayan can da Allah yake cewa idakalu alayhi fa qalu salama. A ba wannan ba, menene ayar? Eh, to ba ku tuna ba? Da ƙarshe aka ce fastaghfara rabbahu, ko ya nemi gafarar ubangijinsa, wa kharra raki'an, ya faɗi yana mai ruku'i, wa anaba, sannan ya koma zuwa ga Allah. Kaga muhallin shahid wa kharra raki'an, kaga wa kharra raki'an wa sujjadan kenan ko? Ya faɗi yayi ruku'i sannan yayi sujjada. Dole sai ka yi ruku'i sannan za ka yi sujjada ko? Can da Allah yake cewa me a bayan an ce a ta'muruna nasa bil birri wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in ko? Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. To sai aka ce ku tsaye da sallah ko warka umma raki, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. A ruku'a huna shine as-sala, ku yi sallah tare da masu yin sallah. To a nan ma sai aka ce fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa ana. Wa fi da'awati Yunus alaihi salam, a cikin da'awar Annabi Yunus alaihi salam da aka ce falaula annahu kana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Annabi Yunus alaihi salam lokacin da kifi ya haɗiye shi, to saboda haka sai aka ce falaula annahu kana min al-musabbihin, ba dan ya kasance daga cikin masu tasbihi ba. Me tasbihi a nan? Sallah shine a tasbih. Ba dan ya kasance daga cikin masu tasbihi ba, la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. To lallai da tabbas ya zauna a cikin wannan kifin har zuwa ranar za a tashi alƙiyama. To kaga saboda mai dalilin yin sallah Allah ya tsayar da shi, saboda yana kuma ga Allah, yana bautawa Allah, yana yin sallah. Sai aka ce wa fussira hadha bi sallah, ko an fassara wannan da sallah. Falaula annahu kana minal musabbihin, da ba dan ya kasance daga cikin masu tasbihi ba, a salakin a tasbih. A cikin hadisi idan ba ku manta ba, idan kun karanta, aka ce manzo ya kasance yana yin tasbih ko ma'ana a tasbih annafila kenan, yana yin nafila, yana kiran sallah da at-tasbih. Lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun, da ya zauna a cikin sa zuwa tashin alkiyama, lokacin da za a tashi alkiyama. Wa fusira hadha bis salat, an fassara wannan da sallah a minal musabbihin din kenan. Wa qad rattaba Allah subhanahu wa'idan shadidan ala tarki salat. Hakika Allah madaukakin sarki ya rattaba, ya jeranta wa'idan shadidan, narko mai tsanani, ala tarki sala, akan barin yin sallah, wa ida'atiha, da wulakantar da ita, wal gafalati anha, da gafala da rafkana akan ta ita wannan sallah, aw adami ada'iha, ko rashin gabatar da ita, ala wafiqi Ma arada Allah subhanahu, abu sa dacewa da abin da Allah yake nufi a yi wannan sallah. To Allah ya rattaba, ya jeranta, ya lissafo abin da yake wa'idan shadidan, narko mai tsanani ga mai barin sallah da wulakantar da sallah da gafala akan wannan sallah din, da kuma rashin gabatar da ita akan dacewar da yanda Allah yake so subhanahu. Qala ta'ala, Allah yake cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata wa tabu'u shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Allah ya ce sai suka saba a bayan su, bayan wannan annabawan nasu. Khalfun sabawa, ada'u sala sai suka wulakantar da sallah. Kaga mahallin shahid ada'u sala, suka wulakantar da sallah, wattaba'u shahawat, suka bi soye-soyen zuciya, san zuciyarsu, duk abin da yake na san zuciya suka bi shi. Mazala yake cewa hujubatul jannati bi a hujubatul naru bi shahawat ko wa hujubatul jannati bil makarim. Ita wuta an kewaye ta da sha'awa sha'awi, abubuwan da za ga san zuciya ne da jin daɗi da waye, sai ga wannan shi zai kai zuwa wuta. Kamar misali shan giya ko shan giya san zuciya ne, kuma za ga wani Allah maye sai ga sun ce yana ƙara ko yana cire freja ko kaga wannan ƙarya suke ko sai dai ya ƙara ma freja ko. Kamar wata hadisin da aka ce wanda ya rataye abin da yake cewa min alwahina ko tana daga cikin ya rataye irin me yake da suna laya ko zare, sai ya ce ai saboda kariya ya sa wanda ya ce ai ba abin da zai ƙara ma sai halaka da rashin wannan kariyar. Ka dogara ga Allah shine ko Allah shine mai ba magana guru ko laya ko wai. Wa tawakkal ala alhayy allazi la yamut, ka dogara ga wannan rayayen wanda baya mutuwa. To a nan ma sai aka ce suka saba wata ba'u shahawat, suka bi soye-soyen zuciya. Fa sawfa yalqauna, wata ruwaya yulqauna gayya, da sannu za a jefa su cikin gayyu. Algayyu wani wadi ne, wani kwari ne, wani ɓangare ne a wutar jahannam wanda aka ware shi ga masu wulaƙanta sallah, shine gayyu. Fa sawfa yalqauna gayya, da sannu za a saka su a cikin wannan gayyu. Wa qala subhanahu a cikin suratul ma'un Allah yake cewa fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun. Azaba, wailun shi ma azaba kenan, ta tabbata ga masu sallah, duka masu sallah da an shiga uku kenan ko. To sai aka ce me ga bayani, allazina hum an salatihim sahun, su ne waɗanda akan sallolinsu sahuna suke raukana. An fassara, malaman tafsiri sun fassara sahun suka ce ai ta'kiru ha an auqati ko jinkirta su akan lokutan su yana ɗaukar sahun gafala kenan, ba wanda wai suke rafkanwa ta normal ba ko ana cikin sallah ne mai rikice ko ya rasa raka ɗaya ko biyu, wannan ba za a ce azaba ta tabar ba ne ko da rayuwa ma yanzu ko dole a dinga rafkanwa ko yadda rayuwar nan ta yi tsada yanzu ko ka sai taliya yanzu ₦100, an jima ko bayan kwana biyu ka kuma sai a ci 150, ba dole kureja ta kanka ba ko wannan za a yi ta rafkanwa ko za a yi ta rafkanwa. Saboda haka aka ce akwai limamin da ake ba da labarin cewa shi ma yana ta rafkanwa, kullum ya zo sai ya rafkanwa. An gane ko aka rasa me yake damunsa, in ya zo karatu ya ɓata, in ya zo sallah sai ya rikice ya rasa raka'a. To ai ba masu ba abubuwan magana ko ba kuɗi. Saboda haka sai da aka bincika aka ga cewa fa yana buƙatar kuɗi ne fa ko yana cikin damuwa. Sai da aka yaye masa wannan, aka bincika aka cire masa wannan. To sai ya dawo kuma yana sallah normal. An gane ku? Kamar Saudiya ne yanzu aka ce to in aka ga limamin su yayi bata a karatu ko ya rabba, sai ga ambula a gefe. Da an yi da ko bai da lafiya ne, me yake damun sai aka yi rafkanwa. Me yasa zai yi wannan batan ko zai a karatu? Sai a je a duba lafiyarsa. Kaga su suna kula da wannan kenan ko? Saboda ana kula da yanayin wannan abubuwa. To a nan ma sai aka ce fa sawfa yalqauna gayya wa fawailul lil musallin, azaba ta tabbata ga masu sallah allazina hum an salatihim sahun, su ne waɗanda suke rafkana akan wannan sallolin nasu. Fa inna iqamata sala, haqiqa tsaye da sallah allati amara Allah ta'ala biha, wanda Allah madaukin sarki yayi umarni da ita, ma'ana allati amara Allah ta'ala biha ibadahu, wanda Allah madaukin sarki ya umarci bayansa da ita, aka ce fauqa mujarradil ada, Yana sama da gabatarwa. Aka ce ada'i shine zaka iya yin abun kowanne lokaci, ko ka yi da safe, ko ka yi da rana, ko ka yi da daddare, shine ada'i. To ita gabatar da wannan sallah ya wuce ada'i gabatarwa a ce duk sanda ka ga dama ka je kai sallah. Izil ada'u yatahaqqaqu bi khushu'in wa ghairi khushu'in, domin ada'i yana iya kasancewa da khushu'i, sannan kuma zai iya kasancewa babu khushu'i, a samu nutsuwa ko kuma za a iya rashin samun nutsuwa. Fil waqti aw khariji, a cikin lokaci ko a wajen lokaci. Bi mura'atil adabi az-zahira wa biduni mura'atiha, zai iya kasancewa za a iya kiyaye ladabai wanda suke na zahiri, sannan kuma za a iya rashin kiyaye wannan ladaban na zahiri. To kaga a wanne yana iya kasancewa ita sallah saboda muhimmancin ta aka ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Hakika sallah ta kasance ga mu'minai me lokaci ne wanda ya zamto ai auqatan muwaqqata, ko lokuta wanda suke masu a keɓance, kowace sallah tana da lokacinta. Ana nuna lokaci yayi ko? A to a za mu tsaya akan gaba ta ko a ƙarasa wannan gaba ɗin ko a tsaya a nan, duk da an nuna mun lokaci yayi. Za mu taƙaita insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Akwai ƙarin bayani a ƙarƙashin wannan muƙaddima, sannan za mu shiga muƙaddima ta mawallafin wannan littafi mai albarka. Abinda muka karanta a cikin nan mun ƙaru da wasu ilimin muka insha Allah masu amfani. Dama abinda ake so shine a yi ilimi a fahimta, ba wai yawan karatun ba, ko a fahimci saƙon da yake ciki da kuma abin da ake so a isar da saƙon, kuma me ake so a aikata a ciki, na gyara ne a gyara, na kuma abin da ake kai ne ana tabbatar da mutane su ci gaba da yinsa. To shine mahimmancin karatu da kuma saƙon da yake na karatu, a yi kaɗan wanda yake mai amfani, mai albarka, wanda za a fahimta. To Allah ka datar da mu, Allah ka sa mu cika da imani, wanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Abinda muka karanta Allah ka sa albarka a ciki. Allah ka kai mu lokaci na gaba, sati na gaba, da mun ɗora wannan karatu mai albarka. Da ƙarshe muke addu'a Allah maɗaukin sarki ka yaye mana musiba da muke ciki da abubuwa marasa kyau da rashin tsaro da talauci da kuncin rayuwa da tsada rayuwa. Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka ji mu, Allah ka tausaya mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.